Idan kana yin degen trade a kan Solana, ka tsaya nuna maka wani sabon tsari da MEXC suka kawo, zai iya amfani ka sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai ka tabbata MEXC ɗinka updated ce daga Play Store. So idan ka shiga kamar haka yadda na shiga. So daga sama, kamar yadda za ku gani shine za ku ga ɓangarori guda biyu, ga ɓangaren exchange, ga ɓangaren DEX Plus. In ba ku manta ba, sauran exchanges kamar irin su OKX suna da wannan tsarin na ɓangaren exchange da kuma ɓangaren wallet. So amma su a wannan wajen sai suka ce exchange da kuma DEX Plus. E, tsarin da suka zo da shi da DEX Plus gaskiya sabon tsari ne da ban taba gani a wata exchange ba a halin yanzu da ake ciki. So kamar yadda za ku gani, wannan exchange ce majority mun saba amfani da ita, mun san yadda take amfani. So za mu je zuwa ga ɓangaren DEX Plus din. Wannan ɓangaren DEX Plus din wani ɓangare ne kamar da ake trading tokens ɗin da suke akan Solana ecosystem. Idan muka ce Solana ecosystem, kun sani tana da faɗi, kuma wani ɓangare ne da yanzu yake da matuƙar tasiri a cikin kasuwancin cryptocurrency, ta inda da yawa daga cikin whales, market makers da ma traders a cikin kasuwannin crypto suke trading nasu. So kamar yadda za ku gani shine majority na tokens ɗin da ake samu a kan Solana, waɗanda za ka ga mutane suna cewa sun samu alkhairi, sun samu alkhairi da su, za ka samu da yawansu suna ana fara ƙyanƙyasar su ne daga pump.fun. Majority a wannan wajen ake fara ƙirƙirar waɗannan tokens ɗin. So kamar yadda za ku gani, na ga sun saka wannan ɓangaren na pump.fun. Kamar yadda za ku gani, daga sanda muka danna muka zo wajen nan, za ku ga wannan token ɗin gaba ɗaya minti 15 da aka ƙirƙire shi, wannan sakan 17, sakan 19. In kuka yi ƙasa za ku yi ta ganin wasu yanzu haka duka aka ƙirƙire su. So majority na tokens ɗin da mutane da yawa suka samu alkhairi da su a kasuwan crypto suna fara siyan su ne a pump.fun, saboda a nan ne za ka siya token a ƙaramin market cap, maybe 10,000, 20,000. In Allah ya taimaka wannan token ɗin aka yi graduating ɗin shi daga pump.fun ya zama babban token, yake iya ya ba mutane alkhairi sosai, 100x, 200x, 1000x, 10,000x da sauransu, da gwargwadon ilimin mutum da kuma sa'ar shi. Kun san yadda kasuwan crypto take. So amma ina highlighting naku ne akan yadda mutane za su iya su yi amfani da wannan damar. Idan Allah ya taimaka mutum ya yi amfani da trading strategies nashi, yana iya samu abun alkhairi a nan gurin. So kamar yadda za ku gani shine gaskiya sun yi ƙoƙari ta wannan wajen da kana shiga ɓangaren pump.fun za ka ta ganin sababbin kirkiran tokens da ake ta yi a wajen, da yadda kana iya ka yi amfani da iliminka wajen ganin waɗannan tokens ɗin sun dace ka shiga ko baka su dace ka shiga ba, ko kuma a cikin waɗannan tokens ɗin da ake ta kirkira kana iya ka duba wanda ka ga ya dace da sharuɗɗan irin tokens ɗin da kake siya, sai ka iya ka shiga. So amma dai a wannan fannin ina muku highlighting na wasu opportunities ne, ko kuma wata alama ko wata manuniya da mutum zai iya amfani da ita ya ƙara akan strategies nashi, ko kuma wani waje da mutum yake iya kalla don samun sababbin opportunities. So kamar yadda za ku gani nan, muna ɓangaren newly created token ne, ga ɓangaren graduating, ga ɓangaren graduated nan, duka mutum yana iya duba. Sannan bayan nan gurin za ku ga akwai ɓangaren trending tokens nan. Ɓangaren trending tokens ɗin yana alamta mana tokens ɗin da suka yi trading a cikin 24 hours a kan Solana ecosystem baki ɗaya, saboda sun gina wannan ɓangaren na DEX Plus ne gaskiya a kan Solana. Akwai ɗaya daga cikin team ɗinsu da muke magana da shi yake ce mini kila zuwa gaba suna fatar cewar za su iya su ƙara wasu blockchains ɗin, amma dai a yanzu sun fara da Solana ne. So kamar yadda za ku gani, za ku ga duka ga tokens ɗin nan waɗanda suka yi trending a cikin awa 24 a kan Solana. Sannan a wannan wajen duk token ɗin da mutum ya gani, misali kana son za ka siya, MEXC sun samar da wannan tsarin ne saboda mutum ya samar wa kanshi hanya mafi sauƙi da zai iya ke siyan tokens akan Solana. Majority na tokens ɗin da muke siya akan Solana, wasu tokens ɗin sai ma kila sun gama trending ko kuma sun soma trending to the extent that wasu mutane sun riga ka shiga har sun fara cin ribar wannan abin kafin kai ka samu labarin. So kaga ta wannan tsarurruka ko kuma abubuwan da suka zo da su, mutum yana iya kasancewa a farko farko wajen samun waɗannan information sun akan wannan token ɗin. Yanzu misali, muƙaddara mutum ya yi bincike sai ya ga wannan token ɗin mai suna Mate ya yi mishi, zai siya. So yana iya danna akan shi. Ga ɓangaren abin da ya shafi information nan, mutum zai iya samu dukkan wasu information akan abin da suka shafi wannan token ɗin. Misali, ga ɓangaren X handle nasu, ga ɓangaren Telegram, ga ɓangaren Explorer. Ba ina cewa a sai token ɗin nan ba ne, misali muke da shi. So kamar yadda za ku gani wajen informations ɗin nan, ga ɓangaren abin da ya shafi market cap. Da farko ma dai ga CA ɗin sana wannan mutum zai iya ɗauka don faɗaɗa bincike.
A ɓangaren abin da ya shafi security check na sauran ɓangarori ko kuma tools da mutum yake amfani da su, a ɓangaren abin da ya shafi liquidity, misali holders, total supply, haka dai da sauransu, da abin da mutum yake dubawa wajen gane shin ya kamata ya shiga token ko bai kamata ba. So a waje na gaba shine ga bangaren abin da ya shafi security check. Sun yi kokari gaskiya, kuma sun saka tools wanda za su taimaka wa mutum wajen making decision shin wannan token din mutum ya kamata ya siya ma ko bai kamata ya siya ba. Misali, kamar yadda za ku gani, bangaren contract verified, gashi nan sun ba da information din. Misali, ownership renounced, an yi renouncing wannan ownership din ko ba. Bangaren abin da ya shafi liquidity, duk da wasu information sun zaka ga ba a kai ga samun su ba, amma dai mutum yana iya soma amfani da waɗanda suke available, ya fara tunanin making decision akan siyan wannan token din, ya kamata ma ko bai kamata ba. Misali, ga bangaren abin da ya shafi honeypot, shin wannan token din honeypot ne? Za ku ga sun ce a. Ga bangaren abin da ya shafi mintable, shin wannan token din team za su iya su ci gaba da minting din shi according to yadda ransu yake so? Aka ce a. Ga bangaren abin da ya shafi blacklist, shin wannan team din za su iya su yi blacklisting na wasu wallet bayan ka siya, a ce ba za ka iya ka siyar ba da sauransu? Ga bangaren su hidden owner, external call risk da sauransu. So kun ga a matakin farko, misali ga wanda yake san zai siya token, zai iya fara kallon waɗannan tools ɗin, ya fara deciding, making decision akan wannan abin, ya fara tunanin making decision akan wannan abin, shin ya kamata ya siya wannan token ɗin ko bai kamata ya siya ba. So kun ga waɗannan tools ɗin, ko kuma in ce waɗannan data ɗin da suka fara sakawa a wannan wajen, za su iya su taimaka wa mutum. So muƙaddara mutum ya riga da ya gama duba waɗannan data ɗin, sannan ya riga da ya making decision zai siya wannan token din. So da ƙasa za ku ga inda aka saka trade nan. Da kun ga mutum zai iya danna wannan bangaren. Idan ka danna wannan bangaren, kana son za ka siya token, gashi nan. So misali, daga sama za ku ga adadin Solana nan da mutum zai iya zaɓa na da yake so zai siya token din nan. Misali, ga 0.01 nan, 0.05, 0.01 dai da sauransu. Misali, idan ina son zan siya token din na 0.01 Solana, zan kawai danna, sai in danna buy. So amma kamar yadda za ku sani cewar wannan tsarin da suka zo da shi, wannan yana da wallet nashi ta daban. So ba wai za ya amfani da funds ɗinka da suke a kan MEXC exchange ba ne. A idan kana son lalle za ka yi trading a kan wannan bangare nasu na Dex Plus, sai dai ka yi transfer na Solana daga kan MEXC account ɗinka, MEXC account, zuwa wannan account ɗin, kamar yadda muke transfer na asset daga spot account zuwa funding account a sauran exchanges, ko kuma a cikin wasu daga cikin exchanges mafiya yawa da muke amfani da su. To a kamar yadda za ku gani, misali, bayan na danna, tunda ba ni da SOL available, ga bangaren transfer nan. So kun ga tunda sun kawo ni bangaren transfer, bara ya bude mana. So in ya bude, za ku ga yadda mutum zai yi transfer daga misali exchange din zuwa kan wannan Dex Plus din don ya samu ya siya. Kamar ina da issue na network. So kun gani, misali ga wallet address nan ma sun bani na wannan Dex Plus account ɗin da nake da shi. Zan iya yi copy. Idan na yi copy, sai na yi transfer. So akwai option kamar da suke bayarwa ma na transfer daga exchange din zuwa wannan account ɗin na Dex Plus. Mutum zai iya amfani da wannan option ɗin wajen ya iya tura Solana, ya fara jarraba waɗannan transactions ɗin da sauransu. So abin nasu da idea ɗin gaskiya it sounds great, shi yasa na ce bara yi sharing wa mutane. Mutum zai iya explore na opportunities da suke a wajen. Idan kai DEX trader ne ko kuma kai degen trader ne, maybe ka ga wasu opportunities wanda kila ni ban ma gano su ba a yanzu. Wannan dai shine a takaice, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.